Assalamu alaikum, za mu amsa wannan tambayar da aka bamu. Ga shi nan a tambayar an ce, if the density of hydrogen is 0.090 gram per dm cube and its rate of diffusion is 5.93 times that of chlorine, what is the density of chlorine? Ma'ana, ga shi nan an bamu density na hydrogen nan. Kun ga za mu zo mu fitar da data namu kamar haka. Idan muka ce solution, sai mu ce density na hydrogen, ga shi nan an riga an bamu 0.090 gram per dm cube. Wannan shine density na hydrogen. Sai aka ce rate of diffusion na hydrogen ɗin daidai yake da 5.93 times that of chlorine. Ma'ana, mu ce rate of diffusion na hydrogen daidai yake da 5.93 rate of diffusion na chlorine. Wannan shine. What is the density of chlorine? Kun ga kenan za mu samu density na chlorine, shine za mu sa under question mark, shine za mu nemo. To kun ga kamar yadda muka sani, za mu yi amfani da Graham's law of diffusion. Ita kuma me formulan tata ta ce, kun ga muna da kenan za mu ce rate of diffusion na hydrogen over rate of diffusion na chlorine daidai yake da square root, sai mu ce density na chlorine a raba da density na hydrogen. To kun ga yanzu kuma muna da density na hydrogen, muna da rate of diffusion na hydrogen ɗin, gashi nan, ga kuma daidai yake da 5.93 na rate of diffusion na chlorine. Za mu nemo density na chlorine ne, wato wannan kenan. Kun ga yanzu idan muka zo muka sa, kun ga rate of diffusion na hydrogen, kun ga muna da 5.93 rate of diffusion na chlorine, sai mu ce over rate of diffusion na chlorine, kun ga daidai yake da square root, sai mu ce density na chlorine, kun ga ba mu sani ba, shi za mu nemo. Density na chlorine shi za mu nemo. Kun ga density na hydrogen shi kuma kun ga muna da 0.090, gashi nan. To kun ga kenan wannan zai cancelling wannan. Kun ga kenan muna da 5.93 daidai yake da, tunda wannan sun tafi, kun ga square root, kun ga density na chlorine a raba da 0.090. To idan muka duba a nan, kun ga muna da 5.93, kun ga da yake da nan over 1, mun sani daidai yake da square root density na chlorine a raba da 0.090. To yanzu kun ga idan muna son mu cire wannan square root ɗin, kun ga za mu sa ko'ina mu sa square. Kun ga nan zai zama 5.93 over 1, sai mu ce square, daidai yake da square root density na chlorine da 0.090, sai mu sa square. To kun ga wannan square za ta tafi da square root. Kun ga kenan muna da 5.93 over 1 square daidai yake da, kun ga density na chlorine a raba da 0.090. To kun ga kenan yanzu za mu buga 5.93 square da 1 square. Kun ga muna da 5.93 square, 5.93, kun ga da yake da 35.1649. Kun ga 35.1649 over 1 daidai yake da density na chlorine a raba da 0.090. To kun ga me muke nema? Muna neman Density na chlorine ne. Kun ga za mu ce 1 times density na chlorine. Kun ga muna da density na chlorine da yake da 35.1649 times wannan. Kun ga muna da 35.1649 times 0.090. Kun ga kenan density na chlorine da yake da, sai mu zo mu buga wannan times wannan. Kun ga zai zama 090. Kun ga daidai yake da 3.164. Kun ga muna da 3.164 gram per dm cube. Wannan shine amsar wannan tambayar. Kar ku manta ku yi mana subscribe, nan kuma ku mana sharing domin samun wasu bidiyon da zarar mun ɗora. Mun gode.